A rahotanninmu na tsaro daga sassan jihohin Najeriya na wannan rana ta 4 ga watan 1 shekara ta 2026 ya nuna cewa a jihar Neja 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a kasuwar daji da ke cikin al'ummar Demu a ƙaramar hukumar Borgu, inda suka kashe akalla mutane 30, ciki har da mata. Maharan sun kwashe kayan abinci da kayayyaki masu daraja kafin su bankawa kasuwar wuta. Sai kuma rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma ta kashe akalla 23 daga cikin 'yan bindiga da ke tserewa daga jihar Kano zuwa Katsina bayan haɗin gwiwar na sojojin sama da na ƙasa. Wannan ya biyo bayan harin da aka kai a Shanono da Tsanyawa a daren ranar 1 ga watan Janairu da safiyar 2 ga watan Janairun shekara ta 2026. Sai jihar Borno, inda dakarun Operation Haɗin Kai suka samu nasara a yankin Konduga, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama tare da ceto waɗansu da aka yi garkuwa da su. Haka kuma an gano manya-manyan makamai da harsasai sama da 1,270 a Maiduguri tare da kama mutane 13 da ake zargi. Har ila yau a jihar Borno, dakarun Operation Desert Sanity sun kashe 'yan ta'adda guda bakwai tare da ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Konduga. A jihar Adamawa kuma rikicin ƙabilanci ne ya sake kunno kai bayan kashe mata guda uku a gonar shinkafa a garin Numan, wanda ya sake tare da rikicin Bachama da Choba. Rundunar 'yan sanda ta jihar ta kama mutane biyu da ake zargi da hannu a rikici a Lamurde, inda aka kashe mata guda uku. A yankin tafkin Chadi kuwa, shugaban rundunar sojojin ruwa na Najeriya ne Vice Admiral Idi Abbas ya yi gargaɗi mai tsanani ga 'yan ta'adda da ƙungiyoyin masu aikata laifi, yana mai cewa sojojin ruwa za su hana su samun damar amfani da hanyoyin ruwa gaba ɗaya. A jihar Benue, rundunar 'yan sanda ta ƙara ƙoƙari wajen daƙile rikicin ƙungiyoyin asiri bayan mutuwar mutane biyu a Boko sakamakon rikici tsakanin ƙungiyoyin. An kama wasu da dama tare da ƙwace makamai a jerin ayyukan tsaro da aka gudanar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.